Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna So ko Zurfin Ciki. Na marubuciya Gentle Lady wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Salma ta yi dariya ta ce, iska na wahalar da mai kayan kara. Daga ke har mijin naki ni a mahaukata nake kallon ku. Salma bata sake jin ɗuriya Habiba ba, washe gari ta ɗau kayanta kawai a jaka ta kulle ɓangarenta. Ta fita gidan ta samu ɗan adaidaita ya kai ta gida. Tunda ta shiga harabar gidansu ta ga motar Daɗi gabanta ya yanke ya faɗi. Shikenan na shiga uku, me zan faɗa a Daɗi? Kasa shiga gidan ta soma 'yan raɓe-raɓe. Ganin tsayuwar ba za ta fishe ta ba ya sa ta shiga gidan amma da ɗari-ɗari. Ba kowa a cikin falon sai motsin da ta jiyo a kicin. Tana rakuɓe jikin ƙofa Umma ta ji motsi. Nan ta fito falon. Salma ta gani. Yanayin yadda ta ga Salma ta san lalle babu lafiya. Umma ta yi ƙarfin halin cewa, me yake faruwa ne Salma? Ya kika tsaya a bakin ƙofa? Kuka Salma ta fashe da shi ta ruga ta rungume Umma. Alhaji Kabir ba bacci yake ba, yana jiyo maganganunsu. Kukan da ya ji Salma ta fashe da shi ne ya sa shi tasowa da sauri ya sako ƙasa. Shi ma yana tambayar, lafiya, me ya samu mijin naki? Salma ta kasa magana, kuka kawai take. Kamar yanzu ne aka yi sakin. Umma ta ja hannunta ta zaunar saman kujera ta ce, Salma, ki daina wannan kukan. Ki faɗa mana me yake faruwa. Kin ga duk kin tayar mana da hankali. Cikin kuka Salma ta ce, Umma, ku yi haƙuri, wallahi ban yi mishi komai ba. Ta sake fashewa da kuka. Umma ta ce, ki nutsu ki yi min bayani mana. Me aka yi? Salma tana kuka ta ce, Mansur ne ya sake ni saki uku. Nan ta shige jikin Umma ta sake fashewa da kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kalmar da Umma kawai take faɗa. Banda Alhaji Kabir da ya rintse idonsa lokacin da Salma ta faɗa hakan. Dama ya san wannan ranar za ta zo. Bai ce musu uffam ba ya koma sama abin shi. Umma ta bi shi da kallo sai da ya haye sama ta mai da kallonta wajen Salma ta ce, ke kuwa Salma, wane irin laifi kika aikata masa da har ya yanke miki wannan ɗanyen aiki har saki uku? Salma ta ce, Umma, wallahi ban yi mishi laifin komai ba. Na Umma ta jawo haƙuri ta dasa a zuciyarta ta yi ta rarrashin Salma har ta samu ta yi shiru. Jakar kayanta ta ɗauko ta riƙo hannun Salma ta kai ta ɗakinta. Ta haɗa mata ruwa ta ce ta yi wanka. Bayan ta fito ta shirya ta samu Umma ta kawo mata abinci. Ta ci mai yawa sannan ta kwanta bacci ya ɗauke ta mai daɗi wanda rabon da ta yi irinsa tun ranar da aka kai ta gidan Mansur. Kwanan Salma 3 a gidansu sannan ta ɗan murje ƙibarta ta ɗan soma dawowa. Har yanzu bayan gaisuwa babu abin da yake haɗa ta da Daɗi. Umma ce kawai mai kula ta. Zaune suke a falo, Salma tana maƙure jikin Umma. Dan zaman falon ma ba ta so sai da Umma ta ce ta riƙa fitowa ta bar damun kanta kada ta jawo wa kanta ciwon zuciya. Umma ce ta kalli Alhaji Kabir ta ce, yanzu kai Modibbo ido da ka zura mana ka yi daidai kenan? Duk sanda Umma take neman magana idan ya mata abu ya ɓata mata, idan ya mata abu ya bata haushi, haka take ce mishi. Dariya ya ce, to idan ban zuba muku ido ba me zan yi? Umma ta ce, ai dole ka faɗi haka, ba ka ga cin mutuncin da ya mana ba, ‘yarka fa aka sako, auren da ko shekara bai yi ba. Alhaji Kabir ya ce, to, wai ni kuma menene laifina a ciki? Ni ne na saka mijinta ya sake ta? Na ga alama yanda kike jin haushina ko shi ba kya jin haushinsa haka. Ta ce, na san ba kai ne ka saka a sake ta ba, amma babu wanda za a saki ‘yarsa amma ya zuba ido bai ce komai ba. Alhaji Kabir ya ce, idan na fuskance ki so kike in je in ji dalilin sakin ko? To ba za ni ba, babu ruwana a cikin wannan lamarin. Menene amfanin zuwa na tunda babu gyara a ciki? Da ba saki uku ya yi mata ba, to da shi ne da sauƙi wataƙila a sasanta. Amma me gaba ɗaya ya yi kin ga ba za su sake zama a inuwa ɗaya ba kenan. Wannan ranar ne mata gudu tun farko amma ba ta ji ba. Ta yi ta kuka tana gani kamar ba santa nake yi ba. To ai ga irin ta nan. Yanzu wa gari ya waya. Ya ci gaba da kallon labaransa. Umma ta ce, ai shi kenan tunda ya gama zaluntar ‘yata kuma ba za ka ɗau mataki ba. Bari na kira yayanta shi sai ya zo ya ɗauki mataki.
Alhaji ya ce kar ki soma faɗa mishi wannan zancen. Kin san sarai karatun da yake yanzu yana da buƙatar nutsuwa. Kar ki saka ya kasa karatu ya dawo gida. Na san ke ma ba za ki so hakan ba. Da kike kuma zancen ya cuci ‘yarki, kin san ita abin da ta yi masa? Ai kin san dai ba a saki ba gaira ba dalili. In dai ɓera da sata to daddawa ma na da warinta. Daga haka bai sake cewa komai ba, ita ma Umman ta haɗiye sauran kalamanta. Salma ta roƙi Umma ta roƙa mata Daɗi ta koma makaranta. Zaman gidan ya ishe ta. Ya ce sai ta yi idda tukun. Nan ta faɗa mashi ai sai da ta yi idda a gidan Mansur. Ta ci sa'a kuwa Daɗi ya bar ta ta shiga Bayero, amma da sharaɗin da zarar ta samu tsayayyen miji to za ta fito da shi a yi musu aure. Haka Salman ta yarda, amma ba har zuciyarta ba, ita yanzu kwata-kwata babu aure a tsarinta. Abubuwa sun faru da yawa, Salma tana karatunta cikin nasara, babu ruwanta da samari. Karatunta kawai ta sa kai tana yi. Ƙawa ɗaya ta yi a sukul ɗin, ita ce Minal. Jininsu ya haɗu sosai. Jininsu ya haɗu sosai da Salma, kullum tare za ka gansu. Ita Minal hostel take zama, 'yar Zaria ce. Salma ita take kai kanta makaranta don Daɗi ya sa an koya mata mota kuma ta ƙware sosai. Har zuwa yanzu Anwar bai san Salma ta rabu da Mansur ba. Zaune yake saman ɗan buzu yana kallon malam da yake ‘yan rubuce-rubuce. A ƙasa yana gogewa, ya ƙura mishi ido kamar makaho. Malam Uwaisu ya ɗago ya kalli Mansur ya ce, me yasa ka sake ta? Mansur ya soma mutsitsiniya ya kasa zama daidai, ya ce Allah gafarta malam, wallahi ji ne na tsane ta kamar me, shi yasa na sake ta, kuma ina sakinta na ji kamar an sauke min nauyi a kaina. Malam Uwaisu ya murmusa ya ce wannan ƙaddarar ka ce, ka yi babban kuskure da har ka sake ta, kuma ka rasa ta rashi na har abada. Dan gashi nan na gani akwai wata iska mai ƙarfi a tsakaninku. Mansur ya gyara zama ya ce Allah ya ji ƙan malam, ba dan ka mutu ba. Menene alaƙar matsalata da kuma sakin Salma? Malam Uwaisu ya ce ita ce ko take da alaƙa da hakan. Idan ba za ka manta ba, zuwanka na biyu da na baka kwallin mallakar zuciya na faɗa maka tauraruwarta tana da haske. Muddin ka samu zama da ita to za ka samu arziki ta sanadinta. A lokacin na so na faɗa maka ko me zai faru kar ka yi kuskure rabuwa da ita, amma sai ka ce ba sai na ƙarasa ba, iya hakan ya ishe ka. Mansur da zufa ta gama karyo mishi a jiki ya ce to yanzu malam menene mafita? Malam Uwaisu ya ce babu wata mafita. Za ka rasa dukiyarka, asara za ta ringa shigo ka ta inda baka yi tsammani ba. Ka riga da ka bari damarka ta kubce maka. Tuni Mansur ya gama jiƙewa sharkaf, ya soma fifita da rigarsa, da ƙyar ya iya cewa malam ka yi min wani taimako, ko da ba zan aure ta ba to ta kasance tare da ni. Malam ya yi shiru yana nazari. Mansur ya ce ka taimake ni malam, kowace hanya ce in dai za ta ɓulle da ni a bi ta, in dai za ta zame min mafita. Malam Uwaisu ya duƙufa yana zane-zane yana shafewa, sannan ya kalli Mansur ya ce akwai mafita ɗaya, ita ce kawai nake ganin za ta ɓulle da kai. Mansur ya gyara zama ya ce wace iri ce kenan? Malam Uwaisu ya yi kaki ya tofar da yawu ya ce za mu tura mata aljana wacce za ta riƙa saka ta jin sha'awa kowane dare. Da zarar duhu ya fara za ta ji tana buƙatar ɗa namiji. Ba za ta koma daidai ba sai rana ta fito. Ko da ta yi sha'awar yin aure ma babu wanda zai aure ta. Dan zan tura mata baƙin aljani wanda zai hana ta yin aure kwata-kwata. Ko da ana a gobe ɗaurin aure ne sai an fasa. Ta hakan za ta nemi ta biya buƙatarta da wani, amma babu wanda zai iya kusantar ta sai kai. Kuma ka riƙa zuwa duk inda ka san za ku haɗu har ka ja ra'ayinta, tunda har yanzu maganin da na yi maka na farko yana tare da ita bai karye ba. Amma fa duk wannan zai iya karyewa idan ta samu mai irin tauraruwarta. Duk shirinmu zai lalace. Mansur ya ce ban gane ba, akwai wani mai irin tauraronta? Malam Uwaisu ya gyaɗa kai ya ce ƙwarai akwai shi. Mansur ya sauri ya ce Malam menene sunansa kuma a ina yake? Malam Uwaisu ya girgiza kai ya ce ni kaina ban samu amsar waɗannan tambayoyin ba, amma tabbas akwai shi, amma ba sa kusa da juna, yana nesa da gabashin ƙasar nan.
Da za su haɗu yanzu duk shirinka zai ruguje. Mansur ya ce to babu wata hanyar hana faruwan haka? A'a, akwai hanya ɗaya, shine a zaunar da shi can ƙasar ta yanda ba zai taɓa sha'awar zuwa ƙasar nan ba. Ballantana har su haɗu. Mansur ya ce yauwa, hakan ya yi min malam. Ya yi ta zuba godiya, kuɗi masu yawa ya zube Malam Uwaisu. Ya fito ya shiga motarsa ya kama hanyar gida yana tunani. Yanzu rabon Salma da gidansa wata 7. Ya san ma ta haife abin da yake cikinta zuwa yanzu. Ya yi asarar kuɗi naira miliyan 300. Yatsansa ya ciza, ta ya ma zai samu kusanci da Salma? Hanya ɗaya ce kawai, ya je gidansu ya ce ya zo karɓar ɗansa. Ta hakan ya san zai samu kusanci da ita. Da wannan tunanin ya kai gidansa. Salma tana zaune falo da maraice tana kallo sai ta ji tsigar jikinta ta tashi. Ta ƙanƙame jikinta kamar mai jin sanyi, nan take ta soma rawar sanyi. Umma tana kicin bata san halin da Salma take ciki ba. Ganin zaman ba zai yi mata ba ya sa ta miƙe a daddafa ta koma ɗakinta. Saman gado ta haye ta ƙudindine cikin bargo. Sai da aka yi magariba ta samu ta yi sallah tana ɗaki har aka yi isha'i. Yau ko abincin dare bata samu ta ci ba, ta ce wa Umma ba ta jin daɗin jikinta. Ƙarfe 10 daidai baƙon al'amari ya samu Salma wanda bata taɓa jin irin shi ba. Dan bacci har ya ɗauke ta ta farka wata muguwar sha'awa take ji tana damunta. Ta soma murgina a saman gado ta jawo fulo ta rungume. Tana ta murƙususu. Babu abin da Salma take buƙata a lokacin wanda ya wuce ta ganta a kusa da namiji. Haka Salma ta yi ta kuka gashi sam bakinta ya kasa yin ko da addu'a ce. Yanda ta ga safiya haka ta ga dare. Sai ƙarfe 7 sannan ta koma daidai, sai lokacin ta samu ta yi sallah. Ta yi wanka ta shirya kamar ba ita ba, amma kana ganin idonta ka san ta sha kuka. Dan sun kumbura sun yi suntul. Saman dina ta samu su Umma suna karyawa ta gaida sannan ta samu waje ta zauna. Suka amsa suna tambayar ta ya jikin, ta ce da sauƙi sama-sama. Ta ɗan yagi abincin ta ce za ta wuce makaranta kar ta makara. Suka yi mata Allah ya kiyaye, ta ɗauki littattafanta ta fito ta shiga mota. Na aka buɗe mata gate ɗin gidan ta fita. Nesa da gidansu kaɗan ta hangi Mansur ya jingina da motarsa yana kallon motar da ta fito daga gidan. Rabon da ta saka shi a idonta tun ranar da ya sake ta. Kanta ta ɗauke daga barin kallonsa ta wuce ta gabansa tana rayawa a ranta. Shi kuma wannan me ya zo yi a nan? Mansur yana ganin ta ya shiga motarsa da sauri ya take mata baya ba don ya san inda za ta je ba. Yana bin ta a baya suka kai Bayero. Ta kutsa kai cikin sukul ɗin shi ma ya take mata baya. Daidai inda ta yi fakin shi ma ya yi. Yana yin fakin ya yi saurin fitowa ya sha gabanta. Ta kalle shi ta ɓata fuska ta ce malam me haka? Tsaki ta ja ta raɓa ta gefensa ya sake tare gabanta. Ta ce haba malam, wannan fa makaranta ce ba wajen wasa ba. Ya za ka zo gabana ka wani tsaya ka babbanke? Mansur ya dariya ya ce, haba me na wani shan kunu? Kuma kike cewa babu wata alaƙa a tsakaninmu, akwai alaƙa mai ƙarfi a tsakaninmu. Ki yi haƙuri da abin da ya faru Salma, na san na yi kuskure abin da na yi miki, kuma na yarda ɗan da kika haifa nawa ne, ki yi haƙuri ki yafe min abin da na yi miki. Na san har yanzu kina so na tunda kika kasa sanar da inna ba ma tare da juna. Ni kaina har yanzu ban sanar da su ba na tare da ke ba. Na yarda ki dawo gidanki ki raini yaronmu. Zan ba shi kulawa wacce kowane yaro zai samu wajen iyayensa. Wallahi Salma ina son yarona. Salma ta tuntsire da dariya har tana dafe ciki ta ce anya kanka ɗaya kuwa Otu, ko dai a buge kake? Wa ya faɗa maka ni Salma ina da ciki? A to bana ce ba ni da ciki ba, ina da shi amma fa na cin tuwo. Mansur ya ce haba Salma, a bar maganar wasa. Ni ba wasa na zo yi ba. Wallahi zuwa ne kawai na ganki ke da yarona don na yi tunanin abin da na yi miki ban kyauta ba. Salma ta ce Otu bari ka jin magana ɗaya, wallahi ba ni da wani ciki. Wai ka taɓa gani inda mutum ya samu ciki a sama sai ka ce ana sha a ruwa? Ka ga ka koma wajen wanda ya faɗa maka haka ya faɗa maka gaskiya. Ta yiwu ya faɗa maka ne saboda wata manufa, amma babu gaskiya, ni ba ni da wani ciki.
Sannan Otu, ina so ka sani babu wata dangantaka a tsakaninmu. So ka daina biyo ni school ɗin nan, za ka iya zubar min da mutunci. Sai an jima. Ta sa kai ta wuce, karab suka haɗa ido da Uncle Muhsin. Zuciyarsa har ta farfasa take, idanuwansa sun yi jajir. Kishi ne kwance shame-shame a fuskarsa. Ta gefensa ta wuce, kanta yana ƙasa. Gabanta sai dukan uku-uku yake yi. Mansur gaba ɗaya jijiyoyin jikinsa sun gama tsinkewa. Kenan Nura ƙarya ya shirga masa? Salma ba ta ɗauke da ciki? Amma me yasa Nura ya mishi haka? Maganar Salma ya tuno da ta ce sai dai idan da wata manufa ya faɗa maka hakan. Ai kuwa da saurinsa ya koma mota ya shiga ya tada ita da sauri ya bar makarantar ya nufi majalisa. Don ya san a can ne kaɗai inda zai samu Nura. Lokacin tashi daga makaranta ya suna tafe a hankali zuwa wajen motarsu. Uncle Muhsin suka hango jingine da motar, ba su ƙarasa ba Minal ta yi mata sallama. Ta juya ta koma kamar bata lura da mutum tsaye kusa da motar ta ba, ta sa hannu da niyyar buɗe ƙofa. Ya ce, shariya da halin ko in kula da kike nuna min yana ƙona min rai. Menene laifina? Nuna min yana ni abin yana ƙona min rai. Shin na zama shashasha ne da na afka soyayyar wacce ba ta so na? Idan za a yi min adalci bai kamata a ƙyamace ni ba. Ni ma ai ba ni na sawa kaina soyayyar ba. Ƙaramin murmushi Salma ta ta juyo ta kalle ta ce, Uncle, ina ganin darajarka da ƙimarka a matsayinka na malamina. Kar ka bari hurumin soyayya ya shiga tsakaninmu, domin zan daina ganin girmanka. Ya ce, na ji na amince ki daina ganin girmana muddin dai za ki rayu da ni da soyayya. Salma ta ce, ba ka da magana a kullum wacce ta wuce ta soyayya? Ni ba na son na ƙara shiga soyayya a rayuwata har abada. Cikin kuka ta ƙarasa maganar tana jan majina. Na shigo wannan makarantar ne ba wai don na yi soyayya ko na yi suna na shigo ta ba. Na shigo ne don na manta da rayuwata ta baya. Tunda na zo makarantar nan kai ne kawai ka nace akan lalle sai na kula ka. Na ƙyale ka ne saboda kana malamina. Hannuwanta ta haɗa waje ɗaya alamar roƙo ta ce, please uncle, ka fita daga rayuwata, wallahi na tsani soyayya. Idanunsa ya limshe, ji ya kamar ta daka mishi kifiya a ƙirjinsa. Ya ce, duk da ba kya so na kuma ba kya tsayawa da kowa, ina gani iya gani na da ke ban taɓa ganin dariyarki kamar ɗazu ba. Idan har ni ba za ki iya soyayya da ni ba, to wanda na gan ku tare fa. Ya sassauto da muryarsa ya ce, ki tausaya min Salma, ki karɓi soyayyata, ina matuƙar son ki wallahi. Uncle, ba na son jin wannan kalmar, tamkar feshin wuta nake jin ta a cikin zuciyata. Ba zan taɓa gane abin da kake faɗa ba, ba zan fuskance ka ba. Ka yi haƙuri, bai dace in tsaya ina musayar yawu da kai ba. Ƙofar motar ta ta buɗe ta shiga ta sa mayafinta ta share hawayenta. Tana kallon gaban motar ta ce, wanda ka gan mu tare da shi ɗazun shine tsohon mijina. Ta sake share hawaye ta ja motar ta bar harabar sukul ɗin gaba ɗaya. Kalmar Salma ta ƙarshe ta gama daskarewa Muhsin jinin jikinsa. Komai ya daina aiki a jikinsa, kamar wanda ba shi da laka a jikinsa haka ya zube ƙasa. Zaune babu abin da yake tunawa sai kalaman Salma. Salma tun da ta bar sukul ɗin take ta faman kuka. Ina ma yayanta yana kusa da ita, da duk wannan abun ba zai dame ta ba. A haka ta kai gida, bakin gate ta tsaya sai da ta gama saita kanta sannan ta shiga gidan. Mansur cike da haushin Nura ya kai majalisar, ya kuwa same shi a wajen gaba ɗaya suna ganinsa suka hausowa da ihu suna otu mai duniya, ashe dai talaka yana ganin ku. Gaisawa suka soma yi da abokansa banda Nura, sai da ya gama gaisawa da kowa ya ce, guys, zan ɗan yi magana da Nura minti 2. Suka ce ba yawa otu. Suka ce ba yawa otu ku sakaya hannu. Suka ce ba yawa otu. Suka sake ba shi hannu suka tafa ya ce ku ji daɗi samari. Kai tsaye ya wuce Nura ya bi bayan shi har bakin motarsa. Suka jingina jikin motar fuskarsa tana kallon titi. Kenan sun ba wa 'yan majalisa baya. Mansur ya ce, Nura, maganar da ka same ni kwanaki a shago ka yi min ta cewa Salma tana ɗauke da ciki, gaskiya ne ko ƙarya ne? Kai tsaye Nura ya ce babu wannan maganar.
Mansur da mamaki ya kalle shi ya ce, kana nufin ƙarya kai mun? Kai ya gyaɗa ya ce, babu shakka kuwa. Mansur ya shaɓo haɓar gemunsa ya ce, to me yasa kai min haka? Akan wane dalili, me zai amfane ka don ka yi min hakan? Nura ya dariya ya ce, amfani kai, ai ni burina kenan na ka saki Salma, kuma gashi kun rabu rabuwa ta har abada. Mansur ya zabura ya ce, Nura, anya kanka ɗaya kuwa? Menene ribar ka na son ganin na rabu da Salma? Me na tare maka duk zaman amanar da muka yi da juna? Ashe kai munafiki ne, a inta ta kake son yi? Dakata Otu, kalamanka sun fara yawa fa. Duk abin da kake faɗa na yi na yi. Ni ba na zaman amana da kai, tsayin shekaru 15 muke tare da kai. Babu abin da yake raba mu. Rana ɗaya don ka samu arziki ka guje mu, kana tunanin duk 'yan majalisar nan ba sa jin haushinka ne? Kai da ka samu dukiya maimakon ka ja mu jikinka mu ma mu samu aikin yi, amma don baka san muhimmancin abokanka ba, ka watsar da mu, ka nemo bare ka ja su a jikinka. Kana tunanin mu za mu rage maka dukiya? Ba mu da amana ko? Kai ka san halinmu duk inda Ai kai ka san halinmu, duk inda muka ga samu muna jawo ka a samu tare, amma kai da ka samu naka sai ka ware kanka, ka nuna mana kai ba ɗan halak ba ne, domin ɗan halak ne kawai baya manta alkhairi komai ƙanƙantarsa. Salma babu irin son da bata nuna maka ba da yayanta, amma kake so ka yaudare ta. Akwai wani babban azzalumi kamar ka? A yayin da ita da yayanta suke son inganta taka rayuwar, kai kuma a lokacin kake son ganin ka rusa mata tata rayuwar. Ƙwarai na yi maka ƙarya Mansur, amma ka sani sam bana da na sanin aikata hakan. Ka san dalili? Abin da kai mana idan kowa yana da zuciyar dannewa, banda Nura. Na ɗauki alƙawarin sai na raba ka da wannan jiji da kan naka, sai na raba ka da Salma, sannan in raba ka da dukiyarka. Kai da kanka za ka gane masu son ka. Daga lokacin da ka rasa komai, duka waɗanda suke tare da kai za su guje ka, domin su kansu ba wai kai suke so ba, suna bin dukiyarka ne. Ƙarshe dole a nan za ka dawo cikinmu, mu kuma ba za mu guje ka ba, domin mun san darajar abokantaka. Mansur, ba mu da zuciya irin taka, ni kaina ne maka haka ne domin ka gane ba ka da wasu ‘yan uwa bayan mu. Nura ya sake share hawayensa ya ce, in sake baka wani mamakin. Wallahi babu abin da yake tsakanin Salma da Anwar. Hasali ma Anwar ɗin shi ne yake kare mata mutuncinta. Ta ya kuma a ce shi zai rusa da kansa? Ka manta a dalilin jan mayafinta kawai ka gane fushin yayanta? Banda ma kai ƙwaƙwalwar kifi ne da kai. Da Salma tambaɗaɗɗiya ce tun kafin ka aure ta za ka gane haka, amma babu irin tuggun da baka shirya mata ba da kanka don ka lalata mata rayuwa, amma hakan bai samu ba. Ba ka da kyakkyawar zuciya. Da ka samu Salma ka sani kai ba soyayya ka iya ba, cuta da kuma zalunci kawai ka iya. Anwar shi ne babban masoyin Salma kuma ba za a samu mai irin zuciyarsa a yanzu ba. Ya juya yana kallon hanya ya ce, na san yanzu gaɓoɓinka sun daina aiki, zuciyarka ta yi zafi. Ka je gida ka samu ruwa mai sanyi ka sha ka huta, za ka fi jin daɗin yin tunani. Ya bubbuga kafaɗarsa yana dariya ya koma majalisarsu suka ci gaba da hira. Mansur gaba ɗaya ilahirin jikinsa rawa yake, maganganun Nura ne kawai ke masa amo a kunne. Na'urorin kansa gaba ɗaya sun daina aiki. Ya yi tsayin awa 2 a wajen bai motsa ba, kamar dasa shi aka yi a wajen. Gaba ɗaya majalisar suna ganinsa amma babu wanda ya yunƙuro ya ji ko lafiya. Dan Nura ya ce musu ba komai, su bar shi ya samu nutsuwa, yana tunani ne. Da ƙyar Mansur ya juya ya ɗaga wa 'yan majalisar hannu don baya so su fuskanci abin da yake damunsa. Ya shige motarsa ya bar wajen, suka bi motar da kallo. Daga nan kowa fa ya soma tofa albarkacin bakinsa, wasu har da zagi, yi mishi mugun fata. Nura ne ya dakatar da su ya ce su daina, ai ba laifin Otu ba ne, laifin Naira ne. Ko da su ne suka samu Naira haka za su yi. Gaba ɗaya dole suka ɗinke bakinsu. Mansur bai samu komawa shago ba. Gida ya wuce kai tsaye. Habiba tana mashi magana bai tanka mata bai shige ɗaki ya kulle kansa. Saman kujera ya zube sai yanzu ya samu damar yin kuka. To masu sauraro, A nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.